Zumuntar kenan. Episode 8. Episode na 8. Muryar Maman Kaduna ce ta ce, "Fa'iza, ga direba nan na turo yanzu, ku biyo shi dukanku, tafiya za mu yi Kano gidan Rabi." Na yi tsalle na dire, na saki ihun muna, na ce, "To mama." Na ajiye wayar, amma saboda rawar da hannuna ke yi na ajiye ta ba daidai ba. Ɗago wannan da zan yi muka yi ido huɗu da Fa'iz, yana yi min wani irin asirtaccen kallo da shi kaɗan ya san ma'anarsa, sai dai na nemi kibiyar ƙiyayyar da ke cikin idanuna na rasa, kallo ne na ƙurulla wanda ya wuce gejin kallon addini. Nan na tuna a yadda nake, na saki wani dogon tsaki, na juya na shige ɗakinmu, na shige banɗaki na rufe, na ci gaba da wankana. Bayan na kammala na fita ina mutsutsuka mai a fatar jikina, su Ummi suka shigo suna ta hira da kwasar dariya. Na ce, "Ku don Allah mu shirya, ga direba nan mama ta turo zai ɗebe mu zuwa Kaduna, daga can mu tafi Kano wajen yaya Rabin yaya Muftawu." Nan su Umma har da tsalle aka faɗa wanka. Zanira na haɗa mana kaya cikin jaka, Hajiya ta shigo ɗakin ta ce, "Ku kuma shirin me kuke haka, kamar za ku tashi sama?" Na ce, "Hajiya, Kano za mu." Ta ce, "Kano wajen autata, amma shi ne ba ku gaya mun da wuri na tanadi tsaraba ba?" Na ce, "Hajiya, mu ma yanzu yanzu nan fa mama ta yi waya ta gaya mun na gaya musu, amma na san ita maman za ta yi tsaraba ai." Muka sha dogayen riguna masu ruɓi biyu, tsarabar Baba Sadi ce ta hajjin bana, tawa baka da ratsin maroon, ta Ummi baka da bula-bula mai hasken sararin samaniya, ta Zanira ja da baki. Muka ɗabi ‘yan kayan da za mu buƙata cikin jakar matafiya. Kamar jira yake mu kammala, Malam Garba direban Maman Kaduna sai gashi ya aiko su Abba ya zo mu fito. Mun shiga mota, Hajiya na ɗaga mana hannu, ni ce a gaba su Ummi a baya, sai ga yaya Aliyu ya fito daga gidansu ya ce, "Sai ina kuma ‘yan matan Hajiya?" Na ce, "Sai Kano." Ya ce, "Kano? To gaskiya Fa'iza, idan baban ABU ya ji kin yi sauri to fa zai gaya wa Hajiya ne a yi gaggawa miki aure ke da su Ummi, ba zai bari ki Queen Amina ba." Su Ummi suka kyalkyale da dariya banda Zanira. Na ce, "To na ji, ba zan yi ba, amma su Ummi su yi ko?" Ya kaɗa kafaɗa ya ce, "I, ba komai, su su yi, ai kin ga su sun girme ki, ba ki ga Ummi ta yi biyunki ba?" Malam Garba ya ja mota muka wuce muna mishi dariya banda Zanira da ta yi fuskar shanu tana ta sakin tsaki, kowa take wa tsakin Allah masani. Da muka isa Kaduna tunin mama ta shirya ita da Junior, ba mu ɓata lokaci ba sauran yara suka yo mana rakiya bakin mota da kayan mama Kano ta ɗiba. Kusan ƙarfe 5 na yamma muka iso Kano. Mama ke yi wa Malam Garba kwatance har ƙofar gidan. Abdulrahim ɗan Antirabi muka fara gani suna wasan ƙwallo shi da wani yaro ɗan maƙotansu, muka kama shi muka rungume. Antirabi ta fito da gudu ta maƙalƙala mama kamar wata ƙaramar yarinya, tana lale maman Kaduna, lale da ‘yan giwa, lale da ‘yan matan Hajiya. Ta yi mana jagora zuwa falonta, yayin Maftawu ya fito daga nashi ɗakin shi ma yana mana marhabu. To, kwanan mu ɗaya a washe gari suka kwashe mu don nuna mana gari. Gaskiya mun ji daɗin ziyarar mu Kano. Kwanaki 3 kacal da muka yi tare da Anti Rabi da iyalinta ba ƙaramin daɗinsa muka ji ba. To bayan mun dawo, yaya Aliyu ne ya tsaya ya sama mana guri a Queen Amina, duk da yaya Hauwa ta so hanawa, Hajiya ta ce ta ƙyale mu. Muka tattara muka koma muka fara karatu babu kama hannun yaro.
A hutun zangon karatu na ƙarshe na aji huɗu da muka zo, Faiz yana makaranta, ya kama ɗaki a cikin makaranta, don haka na saki jiki nake rayuwata cikin walwala da nishaɗi. Ranar wata Asabar, baban Kaduna ya zo gidan da marece. Ina uwar ɗakin Hajiya ina shirya mata kaya cikin wardrobe, ita kuma tana falo tana sallar walha. Na ji sallamar Baba Muntari. Hajiya bata amsa mishi ba, ni ma ban amsa ba, kamar wadda aka ɗaure wa baki. Ina jin shi yana waya da Baba Awal, Baba Barau, Sadi, Sadisu, Na'ibi da Ibrahim, ina faɗin duk su hallara a falon Hajiya tunda Asabar ce kowa yana gida. Na ci gaba da abin da nake yi, amma daga inda nake ina iya jiyo hucin baban Kaduna da ajiyar zuciyar da yake yi akai-akai. Ba a jima ba suka shiga shigowa ɗaya bayan ɗaya da sallama yana amsawa a wahale. Zuwa lokacin Hajiya ta idar, suna ta gaishe ta tana amsawa, sannan ta dubi Baba Muntari da kulawa da ƙauna ta manyantaka ta ce, "Wa ya taɓa Muntari ne, wannan sammako da taron gaggawa haka?" Baban Kaduna bai tanka ba, sai ciro takarda cikin briefcase ɗinsa ya miƙa wa Baba Na'ibi. Baba Na'ibi ya karanta ya miƙa wa Ibrahim, Ibrahim ya miƙa wa Barau, Barau ya miƙa wa Sadi, Sadi ya miƙa wa Sani, Sani ya miƙa wa Salisu, Salisu ko ya miƙa wa Awal. Dukkansu suka haɗa baki suka ce da Hajiya, ai takardar kora daga makarantar Fa'iz ce, daga Polytechnic, a bisa hujjar rashin zuwa aji kwata-kwata, rashin continuous assessment CA, don sai za a yi jarabawa kawai yake zuwa. Idan kuma ya ji yadda aka ba shi takardar jarabawa don ya rubutu, to haka yake ajiye ta, baya iya rubuta komai a ciki sai sunansa da registration number. An ɗora shi a kan gargaɗi tun shekarar baya kuma bai gyara komai ba. Duk suka yi shiru suna sauraron cewar Hajiya. Ta jima ba ta yi magana ba, sai daga bisani ta ce, "Ba zan ce komai ba sai na yi magana da shi Hafizin." Baban Muntari fa ya zo iya wuya, ya ce, "Ki gafarce ni Hajiya, duk lalatar da Fa'iz ke yi don ya samu faraga ki ne. Na yi na yi a daina baiwa Fa'iz mota kinki. Ba shi da aiki sai tuƙin mota da gyaranta in ta lalace. Duk kanikawan gurin nan sun san Fa'iz, in ya ce miki yana makaranta, to yana tashan mota. Jiya jiyan nan ɗan leƙen asirin da na sa ya dinga bibiyan mun shi yake tabbatar mun. Tun lokacin da ya ce miki ya kama ɗaki a makaranta jikina ya bani ba haka kawai ba, don mutumin da karatun boko bai dame shi ba, me ya kai shi tarewa a makaranta? To rahoto ya zo min cewa Fa'iz ba makaranta ya tare ba, yana tashar mota, ya zama direban masu zuwa gari-gari, baya makaranta, kuma ba don kuɗi yake yi ba, don in an biya shi ladan nasa ma baya karɓa." Gaba ɗaya suka ɗauki salati har ita Hajiyan. Ban san sanda dariya ta kuɓuce mun ba, na yi hanzarin shigewa ban ɗaki na sheƙa a bata na mori. Ban dai ji ƙarshen tattaunawar tasu ba sai fitarsu bayan sun yi mata sallama. A raina na ce haƙi ai ba ƙarya ba ne, ina za a ce haƙina ba zai lalata Hafizin Hajiya ba. To, washe gari ina wanka Fa'iz ya shigo falon Hajiya, jikina duk kumfa, amma haka na kwara ruwan na fito kan labari ya wuce ni. Ina ji Hajiya na cewa, "Ubanka gata fa yake maka, kyakkyawar rayuwa yake so maka ba wani abu ba." Ina jin sanda yake ce mata, "Hajiya, ina da matsala ne, hannuna kyarma yake duk lokacin da na riƙe biro, Hajiya ba na iya rubutu." Abin da ban taɓa ji ba a duniya, wato shashshekar kukan Fa'iz. Ya ci gaba da cewa, "Hajiya, kowace makaranta ce na yadda a kai ni, amma kada a raba ni da ke. Ba zan iya rayuwa ba kya kusa da ni ba Hajiya.
Akwai wata makaranta irin ta ai a nan Zaria, a kai ni mana, wallahi na yadda zan je, amma ni ba na son yi nisa da ku ko kaɗan, don Allah ki taimake ni Hajiya, ke kaɗai ce za ki iya lanƙwasa shi. Hajiya ta ɗauki carbinta tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin kada ya ƙarasa karya mata zuciya. Hajiya Hadiza da hafizinta Fa'iz Abubakar sai Allah. Cikin dauriya ta ce, "Na gama maganan nan da su tuntuni Fa'iz, za ka je ƙasar Rasha kana so ko ba ka so, in kuma ka isa je ka ce da su ba ka so ba za ka ba. Sun ce ƙasashen da suka ci gaba ba a yin rubutu da biro yayin duk wani abu da ya shafi karatu, tafawa ake da kwamfuta. To, tunda dai ba ni na kawo maganan nan ba, iyayenka ne, to don Allah ka shafa min lafiya." Shiru Fa'iz ya yi yana tsana hawayen idonsa da hankici, abin duniya duk ya biya dame shi, ya san yau an canza masa hajiyarsa, ‘ya'yanta sun gama yi mata famfo, kuma ya santa kaifi ɗaya ce tun da ta ce haka ba za ta taɓa canza wa ‘ya'yan nata ra'ayi ba. Shi kan bai son ya tafi ne ba don komai ba sai don yarinyan nan Fa'iza ‘yar Maimuna. Za ta yi farin ciki ta sakata ta wala a gidan don ya tabbata shi ne kaɗai matsalarta a zaman gidan. Shi kuma a duniya mai adawa ne da farin cikin Fa'iza, inda abin da ya ƙi jini a duniya to ya ga Fa'iza cikin walwala a gidan nan. To wai shin me dalili? Me yasa ya tsane ta kamar ba jininsa ba? Me ta yi masa ya tsane ta? Me laifinta? Me aibunta? Me take yi wanda bai so? Bai sani ba. Tabbas akwai ƙatuwar alamar tambaya cikin ƙwaƙwalwa da zuciyar shi game da yarinya Fa'iza. To watanni 3 da suka biyo baya Fa'iz ba shi da sukuni, duk da yana cikin gidan kullum yana boys quarter. Haka kuma a lokacin muna cikin zangon farko aji 5, damuwa har ta sabbaba masa ciwo tun yana yi a tsaye-tsaye har ya kwantar da shi ajaran majara. Wannan fa ya tada hankalin Hajiya ba kaɗan ba, ta yi wa baban Kaduna maganar a ƙyale Fa'iz da tafiya karatun nan tunda abun ya kai ga taɓa lafiya. Baban Kaduna ya ce, "Don Allah, don annabi Hajiya ki fita daga maganan nan, kada ki ma ya kwantar mana da ki, amma sai dai ya mutu na huta ganin ɗana yana yawo in dai ba zai yi yadda nake so ba." Cikin wani hutu da muka zo, Fa'iz na shirya kayan shi cikin jakar matafiya. Ummi ta yi sallama ta ba shi kaya cikin leda da Baba Na'ibi ya aiko masa yi guzurin tafiya. Ganin yana loda kaya a jaka, ta samu kujera ta zauna a gefensa a ɗarare. Ga mamakinta, bai mata tsawa ba, bai hantare ta ba, balle ya kore ta. A hankali ta ce, "Yaya Fa'iz, tafiyar kenan?" Sai ya ɗago ya dube ta yi ɗan murmushi, "Eh, Ummu ya zan yi, baban Kaduna ya dage, daga nan Kaduna na nufa, daga can mu wuce Kano, inda za mu tashi ta filin jirgin saman Malam Aminu Kano ne da shi." Ummu hawaye ya cicciko idonta, daidai sanda idon nata ya kai ga wani ƙaramin album saman kayansa da yake haɗawa. Sai ta ɗauka ta buɗe shafin farko ta shiga dubawa. Shafin farko hoton Fa'iza ne, ta yi tagumi jikin baranda a gidan Hajiya. Shafi na biyu, kyakkyawan hoton Fa'izan ne dai, ta yi tagumi a falon Hajiya. Haka shafi na uku, Fa'iza ce sanye da koriyar suwaita mai kauri da jan siket, kanta ba ɗan kwali, wanda hakan ya sauko da jelunan kitson da ke kanta har bisa dogon wuyanta, tana rungume da teddy bear a gidansu da ke Zaria. Sai kusan ƙarshe ne ta ga hotunansa da sauran ƙannensa duka na Giwa da na Kaduna har da su Walida, amma kashi 80% na album ɗin hotunan Fa'iza ne.
A matuƙar mamakance Ummi ta ɗaga ido ta dubi Yaya Fa'iz, hankalin shi baya kanta, yana ta shirya kaya haikan. Sai ta zari mai rungume da tedin ta ce, "Hoton nan ya yi kyau, Yaya Fa'iz, in ɗauka?" Fa'iza ba ta san da shi ba ma sam, don Allah ina ka same shi? A lokacin ne ya ɗaga ya dube ta, ya zari ido ya ce, "Ke, waye ce ki taɓa min album? Eh, ina ruwanki da kayana?" Ya fauci album ɗin ya danna a jaka, ya ja zip. Ya shiga zuba mata bala'i ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba. Ummi dariya kamar ta kashe ta, ta san borin kunya ne yake nannaɗe shi da hauka. Ta ce, "Ka yi haƙuri ya Fa'iz, ban san ba ka so a taɓa ba." Sai ta ɗauki wasu daga cikin hotunansa ta ce, "In ɗauki waɗannan, Yaya Fa'iz?" Ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Me kika ce?" Ta miƙe da hotunan a hannunta za ta fita, har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Tsohuwa." A ƙufule ta jiyo don ya kira ta da sunan da ta tsana a rayuwarta, amma ga mamakin Ummi sai ta ga yayi murmushi. "Don me kike son hotona bayan duk kun tsane ni don kawai ina gaya muku gaskiya?"